Dalilin da ya sa ba ka iya gamsar da matarka. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa a cikin channel ɗin nan namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, kamar kullum ni nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan channel namu. Yau ina tafe da wani al'amari ne mai girma da yakan addabi ma'aurata a zamanin nan na yanzu, wanda ƙalubale ne babba a cikin zamantakewan aure. Abu na farko shine za ka ga an yi aure wata ɗaya, wata biyu, kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, a ce aure ya rabu. Most auren da yake mutuwa yana da dangantaka da rashin gamsuwa daga ɓangarori biyu na auren, saboda rashin samun gamsuwa a zamantakewan aure yana sa ku tsani juna, ku ga ita gara ma in idan mijin ne baya gamsuwa da matan, shi yana da daman da zai iya ƙara aure, amma idan mace ne bata gamsuwa da miji, kaga akwai matsala, zai sa ta tsane shi, ta abubuwa dai, ta canza hali, ta ji zaman ya ishe ta, menene amfanin zaman da sauransu. To wannan babban ƙalubalen ya sa na yi tunanin fito da wannan topic ɗin domin, ko in ce topic ko in ce darasi, domin ma'aurata su ƙaru su kuma gane menene matsalansu da yadda za su yi su magance wannan matsala. Abubuwan da yake haifar da wannan matsala na rashin gamsuwa shine, na farko dai za ka ga namiji ƙila yana tashi yanda ya kamata a ce yayin, amma kuma baya daɗewa. Duk da dai a likitance an san cewa duk wani normal saduwa baya wuce minti 5, akan samu fiye da haka, amma normally duk wanda yake yin minti 5 to lafiyan shi kalau, ba shi da wani buƙatan wani ƙari. Amma idan aka samu akasi kamar ƙasa da haka, minti 2, minti 3, wani ma minti 1, wani ma bai kaiwa haka, to kaga akwai matsala kenan. Farkon abin da yake haifar da wannan matsala shine matakin lafiyanka. Idan na ce matakin lafiyanka, ina nufin akwai mazan da zaka ga ba su da lafiya, ba wai ina nufin rashin lafiya na mazantaka ba, akwai wannan ɗin shi ma yakan haifar da haka, amma rashin lafiya na jiki. Wasu mazan suna fama da basir, akwai matsalan hawan jini, akwai matsalan ciwon siga, da matsalar rashin lafiya entirely yana haifar da wannan matsalan, saboda duk abin da za ka yi amfani da shi wurin gamsar da matarka ɓangare ne na jikinka. So duk wani ɓangare da yake jikinka idan ba shi da lafiya, dole ne za ka samu raguwa ta wannan ɓangaren. So akwai wannan rashin lafiya yana taka rawar gani ƙwarai sosai wurin rashin samun gamsuwa ga ita matar. Abu na biyu shine shekaru. Idan mutum shekarun shi sun ɗan ja, ba za ka yi tsammanin ko matanka ta yi tsammanin kun yi shekara 20 kuna tare, ta yi tsammanin a'a yanda ta san ka a baya a lokacin da ta aure ka daren farko haka za ta ci gaba da samun ka ba. A'a, shekaru yana rage ƙarfin mazantakan mutum, saboda ƙarfin jikinka gabaki ɗaya, ba wannan ba ma, gabaki ɗaya ƙarfin jikinka yana raguwa. Ba za ka haɗa ɗan shekara 60, 70 da ɗan shekara 20, 30 ba. Dole ka gani wannan ma yana taka rawar gani ƙwarai a rashin a samun wannan matsalan. Abu na gaba shine dalili na uku, daidaituwan ƙwayar halittanka, wanda a likitance ana ce mishi hormonal Imbalance. So akwai aka samu matsala wanda akwai abubuwan da yake haifar da wannan rashin daidaituwan ƙwayar halitta. In hormone ɗinka bai kai ba ko ya yi ƙaranci sosai da zai haifar maka da wannan sha'awan da za ka samu ka yi waɗannan al'amura, to gaskiya akwai matsala sosai. Wannan nakan ba da shawara a tuntuɓi likitoci, dan su ne za su iya magance wannan abin, don ko su likitocin sai sun yi bincike sun gano menene ya haifar maka, wani abu ne kake ci ko wani abu ne kake yi wanda ya haifar da wannan matsala, kafin a san yadda za a yi a magance shi. Abu na huɗu shine yanayin buƙatar ka a lokacin. Akwai wanda matar za ta buƙace shi, shi a lokacin baya buƙata saboda wasu yanayi da shi kaɗai dai ya sani. Akwai ba ko da yaushe ba ne mutum yake jin sha'awa. To in aka yi forcing ɗinka, dole ba za a samu abin da ake so ba saboda abin kai baya zuciyanka. So mata ina ba su shawara, idan ka ga mace ta ga mijinta a cikin wannan hali, ko kuma in ka samu kanka a cikin irin wannan halin, ka fahimtar da ita yanda za ta gane, ita kuma da fatan za ta dinga fahimtan ka. Ya kamata a samu fahimtar juna a tsakanin ma'aurata dangane da wannan. Abu na biyar shine rashin kwanciyar hankali. Abu na biyar shine rashin kwanciyar hankali. Rashin kwanciyar hankali yana kawo wannan matsalan da kwata-kwata ma mutum zai ji baya sha'awa idan hankalin mutum ba a kwance ba. Shi wannan abun yana buƙatan hankali ya kwanta da sannan ya haɗu da kai kana son abin, kana sha'awan yin abin a wannan lokacin, kamar yadda na faɗa a baya, kafin a cimma wannan buri. So mata ya kamata mu dinga ƙoƙarin kwantar da mazajenmu da hankali idan har muna so mu cimma wannan burin. Abu na shida shine yanayin sha'awarka game da ita kanta matar. Zaka shigo gida, akwai lokacin da zaka shigo gida kana kallon matanka, zaka ji kana sha'awanta. Ita kuma ya kamata idan kin san kin shirya ma wannan dare, ya kamata ki yi duk abin da zaki ki gyara jikinki yanda in ya shigo, tun daga shigowar shi zai ji yana sha'awar ki, kin burge shi da sauransu. Idan fa har ba mutum baya sha'awar matan shi, ba yanda za a yi ka yi kwanciyar aure da matar da baka sha'awanta kuma ka gamsar da ita, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da matan da mijin ya kamata mu san wannan. Ba zai yiwu a ce mutum baya sha'awar matan shi kuma ya je mata kuma ta gamsu. Baya yiwuwa hakan nan. Wannan aiki ne da yake buƙatan taimakekeniya tsakanin mata da miji. Dole ne ta playing role ɗinta a matsayinta na mata wurin motsa sha'awanka. Kai ma a matsayinka na miji dole ne ka sa abin a ranka, sannan ta taimaka maka da kwanciyar hankali. Ba wai kullum tashin hankali, kullum masifa. Ta yaya za a yi ka yi sha'awar matanka har ka gamsar da ita? Abu na gaba wanda shine na bakwai shine yunwa. Yunwa tana haifar da wannan matsalar da rashin samun ingantaccen abinci. In na ce ingantaccen abinci, ina nufin abinci balanced diet. Ban san yadda zan sa shi a Hausance ba yadda za a fahimta, amma balanced diet shine ake nufi da ingantaccen abinci. Rashin samun ingantaccen abinci ga ɗa namiji yana haifar da wannan matsalar, ko kuma a lokacin da zaka je ma matar taka kana cikin halin jin yunwa, ba yanda za a yi ka bayar da abin da kake so, saboda yunwa yana rage ƙarfin mutum, ƙarfin jiki, zuciya, ƙwaƙwalwa, komai da ka sani yunwa yana rage ƙarfin shi. So kaga ballantana wannan harkan da yake buƙatan energy sosai, ya kamata ka tabbatar da ka ƙoshi, kuma a ƙoshin nan ka ci wani abinci ne mai sinadaran da zai taimaka maka. Abu na takwas shine amfani da magunguna. Akwai Magunguna da yake hana, yake rage ƙarfin sha'awa, kamar maganin hawan jini, maganin cutan ciwon siga, da dai akwai magunguna wanda idan har kana kan wannan medication ɗin za ka iya samun wannan matsalan. To ya kamata ita uwar gida ta fahimce ka, ko ke uwar gida ki fahimci mijinki idan har yana shan maganin hawan jini ko maganin ciwon siga zai iya fuskantar wannan matsalolin. Za ku iya yin haƙuri saboda in aka ci gaba da takura ma kai ma zai iya cutar da shi mai gidan. Ya kamata ku yi haƙuri ne har ya gama shi medication ɗin nashi, ya gama shan magungunan nashi, ya samu lafiyan jikin shi ya dawo, kuzarin shi da ƙarfin jikin shi ya dawo kafin a cimma wannan buri. Abu na gaba, wato na tara kenan, shine gajiya. Gajiya tana haifar da, akwai mutumin da in ya gaji ko abinci ma baya bashi sha'awan da ya ci a lokacin, ya fi son sai ya huta. To mata mu dinga fahimta, ba wai daga shigowar miji ba ne zaki fara nuna mishi ke a'a kina da buƙatar mijinki ko a'a kaza kaza kaza. Ya kamata ku dinga bashi lokaci da zai huta sosai kafin faruwan duk wani al'amari a tsakaninku wanda ya danganci auratayya, saboda a samu wannan gamsuwan. Yana ɗaya daga cikin matakin da kakan iya magance wannan yawan samun hutu, yana magance waɗannan matsalolin, saboda yawanci in ka duban mazajenmu, musamman mu masu ƙananan ƙarfi, za ka ga mazajenmu yawancinsu ayyukan ƙarfi suke yi. Maza da yawa masu ƙaramin ƙarfi ayyukan ƙarfi suke yi, so ko aikin ofis mutum yake yi, zaman nan yana gajiyar da mutum. Yana so ya zo ya ɗan miƙe ƙashin bayan shi, ya ɗan huta na wani ɗan lokaci kafin ya samu ƙwarin jikin shi da sauransu. Ba a gaggawa a cikin wannan abin, yana da kyau mu dinga ba mu kanmu lokacin hutu. Gajiya yana tabbatar da rashin wannan gamsuwan. Ina nufin idan mutum yana da gajiyan nan, gajiya ba yana nufin wai ko ta ɓangaren aiki ba, a'a, idan kai na farko ma kana buƙatan ka koma sakamakon rashin gamsuwanta ko wannan, dole kana buƙatan abinci a lokacin tsakanin kwanciyan farko da kwanciya na biyu. Dole kana buƙatan abinci, kana buƙatan hutu. Ya kamata idan za ku yi irin wannan ku shirya ma abin ne, ba wai kai tsaye ake harkan ba. A'a, ku tanaji abinci wanda idan ya yi na farko zai ci, ita ma ta ci abinci mai kyau, ba wai ko madara haka in a gurguje kuna a lokacin da yake hutun nan zai iya samun madara. Ke ma yana da kyau ki samu wani abu ki sa a cikinki, saboda wannan abu ne wanda yake buƙatan ƙarfi, ba wai haka kawai kai tsaye ake yin shi ba. Abu na 10 shine tsammani. Tsammani yana kashe sha'awa kuma yana rage ƙarfin mutum. Saboda mene? Kana tsammanin za ka kai ƙila minti 10, ko ƙila ka sha wani magani da kake ganin za ka kai minti 10 kafin ka yi releasing ko ka yi inzali, sai ya zama ka yi minti 5, sai ka ga kai ai kaman bata gamsu ba, ko kuma ita ta sa ranta cewa za ka yi minti 10 nan, tana tsammanin za ka yi minti 10, sai ka yi minti 5. Kaga tsammani yana sa a ji rashin wannan gamsuwan, ta ji ita bata gamsu ba, ya fi ƙarfi ma akan ita kanta macen. Ya kamata a kiyaye kawai dai ke idan mijinki ya zo miki, karki sa a ranki cewa wai zaki zai yi minti kaza ko a'a minti kaza zai zo sakamakon wasu magunguna da kika sha ko wani abu.
Abu na 11, wanda shine na ƙarshe a cikin iya binciken da na yi, ɗan ƙaramin binciken da na yi, don ba wai an faɗaɗa binciken ba ne, don ina da tabbacin idan ka ci gaba da bincikawa ko kika ci gaba da bincikawa, za ki iya samun matsalolin da suka fi haka. Amma a yanzu dai waɗanda matsalolin da suke kurkusa su ne waɗannan. Na ƙarshe shine matsalan istimna'i, masturbation. Namiji idan yana yin masturbation, ko ya yi masturbation sosai a lokacin gaurantakan shi kafin ya yi aure, ko kuma a'a yana yi ma ko da yake da auren, yana haifar da matsala sosai a wannan ɓangare, saboda yana rage istimna'i, yana rage ƙarfin sha'awa, yana rage maka ƙarfin mazantakanka. Akwai matsaloli da yawa a jiki da wannan istimna'i yake haifarwa, yana kawo matsalar infection da sauransu. So ya kamata a kiyaye. A nan bidiyo na gaba, insha Allahu, zan yi ƙoƙari in yi magana akan abubuwan da yake yanda za a yi a magance wannan matsalar rashin gamsuwa. Wannan su ne abubuwan da suke haifar da matsalar rashin gamsuwa da za ka yi kwanciyar aure da matarka ta ce maka bata gamsu ba. Da fatan za a kiyaye kuma za a faɗaɗa bincike saboda magance wannan matsalolin, ko don mu rage yawan mace-macen auren da muke samu. Da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Idan kallonka na farko kenan, ka danna mana yatsa sama, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa mu tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin shawarwari. Na gode.